Sun samu kayi uku Cikin biyar.
Italiya. Cewa tsawon shekaru 30 a wannan da wasu
Balle ma ta biyar ɗin ga ta nan bata kare ba.
To bari mu soma da jaridar Die Tageszeitung cikin sharhinta mai taken wata sabuwar manufa a ƙasashen ƙetare a Afirka. Jaridar ta ce Turai na da sabon aikin soji a nahiyar Afirka a yankin Sahel, inda take da burin ƙara ƙarfafa tsaro domin yaƙi da masu jihadi. Tuni da gwamnatin tarayyar Jamus ta ba da haɗin kai ga aikin, wacce za ta aike da sojoji guda 60 domin isa a cikin tawaga ta haɗin gwiwar ta sojoji na tarayyar Turai a Nijar domin taimakawa wajen yaƙar ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai. Amma gudanar da aikin zai kasance cikin ƙa'idojin kare haƙƙin bil'adama da dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa. Tawagar ta horas da sojoji ta AU ATM, wacce a da a Mali take da zama amma aka mazaya da ita zuwa Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Mali waɗanda ke samun goyon bayan ƙasar Rasha, na tattare kuma da dakarun Faransa da rundunar Barkhane da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya MINUSMA, inda Jamus take da sojoji kusan guda 100. Saɓanin Mali, ana kallon Nijar a matsayin abin koyi na samun nasara haɗin gwiwar sojojin ƙasashen yamma, kamar yadda gidauniyar Konrad Adenauer ta yi nazari a baya-bayan nan. Wa'adin sojojin na Jamus a cikin wannan tawaga zai kammala ƙarshen watan Mayu na shekara ta 2024. Ita kuwa jaridar Süddeutsche Zeitung ta rubuta nata sharhin mai taken Algeria na korar baƙi wanda a ƙarshe ke makalewa a cikin hamada. Algeria na korar dubun dubatar mutane a kowace shekara, abin da ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. Tun daga farkon wannan shekara mutane sama da 10,000 ne suka rasa rayukansu a cikin hamada. Kuma tsakanin watan Janairu na shekara ta 2023 zuwa watan Maris, hukumomin Algeria sun kori baƙi sama da 10,000, galibi 'yan gudun hijira da baƙin haure a kan iyaka waɗanda ake bari a cikin hamada tsakanin Nijar da Algeria, a cewar wata ƙungiya ta 'yan fafutuka ta Alarm Phone. Haka jaridar ta ce ƙungiyar Medecins Sans Frontières ta yi kira ga ƙungiyar ƙasashen yankin yammacin Afirka da ta gaggauta sanar da hanyoyin ceto mutanen da suka makale a garin Assamaka da ke a tsakanin Nijar da Algeria. A cikin watan Fabrairu, shugaban Tunisia Kais Saied ya harzuka bakin aure da wata sanarwa mai cike da kalaman makirci na wariyar launin fata, abin da ya janyo aka riƙa kaiwa 'yanci rana hari a duk faɗin ƙasar. Ko da yake an daɗe ana fuskantar wariyar launin fata da tashin hankali da cin zarafi a yankin arewacin Afirka na Maghreb, amma abubuwan da suka faru a baya-bayan nan a Tunisia da Algeria sun ɗauki wani sabon salo. Ita kuwa jaridar Tagesspiegel labari ta buga dangane da doka mai tsauri da 'yan majalisun dokoki suka amince da ita a Uganda ta yanke hukuncin kisa ga duk wanda aka samu da aikata laifin maɗigo ko kuma luwaɗi, wanda take shan suka daga ƙasashen duniya, sai dai kuma gwamnatin ta hana 'yan ƙasar su yi suka akan dokar. A ƙarshe jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung taken sharhin da ta buga shine cewar shugaba Kagame ya yi afuwa ga jagoran otar Rwanda Paul Rusesabagina, wanda ya shafa kwanaki 939 yana kulle a gidan kurkuku a ƙasar Rwanda. A makon jiya ne tsofan manajan otal ɗin kana sananne daga wasan filmi na otal Rwanda aka sake shi bayan afuwar da shugaba na Rwanda ya yi masa. Tun farko wata kotun ta same shi da laifin yin ta'addanci, wanda a kansa yake yin zaman gidan yari na tsawon shekaru 25 kafin a yi masa afuwa.